Sirri ne na Qul huwallahu ahadun, wanda idan Allah ya yarda, idan mutum ya ce mani ya yi bai yi ba, to a wajensa ne. Idan ka yi bai yi ba, a wajenka ne, ba wajen ƙulhuwa ba. Idan buƙata ta tashi, ko akwai abin da kake so ka yi, ko akwai abin da kake so ka tsira, ka san mutum abu guda uku ne bukatansa: in samu, kada a same ni, abin da na samun nan ya tabbata. Babu wani buƙata ko akwai? Shi ne kawai, shi ne kawai. Duk duniya abin da yake damun mutane, in samu, kada a same ni, abin da na samun nan kuma kar ya watsa, ya tabbata. To duk abin da kake so, ƙulhuwan da zan gaya muku nan zai yi. Ka yi alwala, in lokacin nafila ya halatta ne, ka yi nafila, ka karanta raka'a biyu, ka karanci duk abin da ya sawwaƙa maka. Idan lokacin da nafila bai halatta ba, akwai lokutan da aka hana mu yin nafila. To wannan kuma da ka gama alwala kawai sai ka zauna, ka fuskanci gabas, sai ka yi niyya abin da yake damun ka ɗin ko abin da kake so ɗin, sai ka fara karatun ƙulhuwa. Ƙafa na farko za ka yi mar basmala, sauran duka ba za ka yi basmala ba. Sai ka karanta ƙulhuwa ɗin 3629. Idan jalabi ne, ka fara da 9, sai ka yi 20, sai ka yi 600, sai ka yi 3000. Kada ka yi sau ɗaya ka ce na yi sau ɗaya, a'a. Ka san yanda muke, mai yiwuwa akwai dotti. Idan ka yi wannan zama, a kankare wannan dottin. Ko akwai basussukan da ake binka baka sani ba tsakaninka da Allah. Idan ka sake ka zauna, a ɗauki a biya basussukan. Idan ka sake ka zauna, sai ka samu abin da kake so. Yawwa. Ko kuma idan ka roƙi wani abu, mai yiwuwa abun idan ya zo zai sagalce ka. Idan ka roƙa za ka gani baka samu ba, a'a, ka samu, sai a rage, sai a baka kaɗan, saura sai a ajiye maka a lahira. Wannan ƙulhuwan nan kada a yi wasa da shi. Kuma idan ka samu ɗan uwanka wanda ka yarda da shi, ba zai yi ɓarna ba, to shi kenan za ka iya ka lamunce masa. Yadda na lamunce muku wannan, na ba da izininsa yadda aka bani izinin. Qul huwallahu ahadun 3629. Idan jalabi, a fara da 9, a yi 20, a yi 600, a yi 3000. Idan dafa'i, a fara da 3000, a yi 600, a yi 20, sai a rufe da 6. Amma sharaɗi, kana kallon gabas kuma babu magana, ba za ka yi magana ba. Idan ka zo za ka yi wannan aiki, wayarka ka kulle, ka zauna ma inda ba za a matsa maka ba. To shi kenan, ka yi har ka gama. Ranar da ka fara kawai za ka sa ɗan abin nan, amma idan ka saba abu, awa 1 zuwa da rabi kawai za ka gama. Qul huwallahu ahadun, abin da za ka yi abin nan ƙafa uku, ƙafa huɗu a numfashi ɗaya ma. Kowa ya iya qul huwallahu ahadun. To saboda haka mu riƙe, a riƙe wannan, a haɗa da wanda muka yi jiya, a haɗa da waɗanda muka yi kullum kullum, ka haɗa da wanda kake da shi, yawwa, domin sai makami su yawa. To wannan fa'ida mun bayar, fa'ida na Suratul Ikhlasi, ko mun ce qul huwallahu. Waɗansu mutane suna ce qul huwallahu kawai za a faɗa. Kuma muka ce basmala, waɗansu mutane suna tsammani wani basmala ko wata sura ce daban. A basmala, bismillahir rahmanir rahim shine ake kira basmala. Sannan kuma qul huwa, za a karanta qul huwa din bayan mutum ya yi basmala, ma'ana bismillahir rahmanir rahim, sai ya ɗora qul huwallahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Ka samu ɗaya, sai ka ja ƙwayan casbi ɗaya, ka sake. To mun ce basmala guda ɗaya za a yi. Daga an yi bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Yanzu idan ka dawo sai qul huwallahu ahadun, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun, har ka gama 3629. Yawwa, idan dafa'i ne, mu yawaita dafa'i, saboda yawanci yanzu zaka ji mutane mu suna kuka, ko ƴan kasuwa ne, sai ka ji mutum kawai yanzu nan yana, sai ka ji kuɗinsa bai san yadda abin nan jarinsa ya yi ba, bai siya wani abu ba, ba caca yake yi ba, Bai haɗu da ɗan damfara ba, ba wani mubazzaranci yake yi ba, amma sai ka ji kawai mutum jarinsa sai yana koma baya. To waɗannan duk ana neman dafa'i, to sai a yawaita dafa'i. Shikenan.
Kamar mutanen da suke yawan kira, kowa ya ce kasuwansa abun ya kwaɓe, ya jirwaye, wannan ya kira ya ce ya kwaɓe, ba wanda zai zo da ya ce a'a, abun yana daidai, yana tafiya, yana jin daɗi a yadda yake, Allah ya dawamar da shi. Ba wanda yake magana wannan, sai dai kasuwa ya kwaɓe, kasuwa ya kwaɓe. Yanzu shi za a riƙe wa dafa'in akan kasuwa?
Eh, dama sai ka san ɗan adam.
Na'am.
Ɗan adam yadda yanayinsa yake, lokacin da yake ƙaruwa ba zai sani ba, sai lokacin da yake raguwa. Shi yasa ai Annabi ya ce ni'matani maghbunatani. Ni'matul ijadi wa ni'matul imdadi. Ni'ima ce ta imdadu, a lokacin da mutum yake zuwa kasuwa yana samu duk abin da ya taɓa ciniki yana zuwa.
Na'am.
Ya kawo kaya, kamun ya sauke an shi kenan masu saya sun saya. To a wannan lokacin nan ba zai tuna ba, sai lokacin da ya je zai saya kaya, ko ya tarar an ƙara kuɗi, da zai ɗauki kwali 10, sai ya tarar yanzu zai ɗauki kwali 8. To shi kenan sai ya kama kuka. To saboda haka shi ɗan adam koyaushe ƙari kawai yake lura da shi, ba zai lura da abin da yake da mutum zai gane da abin da yake ragewa, da kowa ya zama mai tsoron Allah. Ai tun ran da mutum ya zo duniya, kowane rana abin nan kwanakinsa ragewa suke yi. Daga ran da mutum ya zo duniya, idan ya yi kwana ɗaya, to cikin adadin da aka rubuta masa zai yi ajalinsa, idan ya yi kwana kaza zai rasu, an cire ɗaya.
Allahu Akbar.
Gobe kuma an cire biyu.
Na'am.
An cire uku, har ya kai 10, kuma har ya kai 7, an cire sati guda. Idan an yi so huɗu, an cire wata ɗaya.
Na'am.
Idan an yi so 12, to yanzu an cire shekara. Mutum da kansa zai zauna ya ce to yanzu nan na yi shekara kaza.
Na'am.
Da kansa ya sani, misali mutum ya kai shekara 60, mutum ya kai shekara 70, to ya sani dai yanzu kam komai yawan shekarunsa ya wuce rabi.
Na'am. Allahu Akbar.
Ya wuce rabi kam. Don ba kowa da kowa yake zuwa shekara 120 ba ko?
Na'am.
Amma duk ba zai gane wannan ba, yana hankoron gobe kawai, ba da idan an ce masa gobe zai samu kaza.
Na'am.
To saboda haka a yi wa wannan dafa'in.
Na'am.
Harkan kasuwan nan, a tsaya a yi dafa'i, kowa a kasuwancinsa ya yi dafa'i.
Na'am.
Abin da yake mai da shi bayan nan, Allah ya kawar da shi. Shikenan, in ma wata buƙata ce ta shiga take cinye mar kuɗi, to yana raina wannan buƙata, bukatan kuma tana cutansa.
Na'am. Na'am.
To ya ma dafa'in nan zai iya tunkuɗe wannan buƙatar.
Na'am.
Sai ya gane inda asara ke shigo masa.
Na'am.
To in ma in dafa'i ne, za a iya fara da 3,000.
Na'am.
Daga an zo an zauna, na yi niyyar yin dafa'i a kan harkan kasuwa na, ko harkan aiki na, ko harkan ma rayuwa ta ma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ina dafa'i, duk abin da yake kawo mani cikas, Allah ya tunkuɗe mani wannan abun.
Na'am.
Shi kenan sai ya fara bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Har ƙarshe.
Har ƙarshe. Shikenan idan ya kai yayi 3,000, sai ya sake yayi 600, sai yayi 20, shikenan sai yayi 9.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu ya gama, sai ya samu abun sadaka sai ya yanka.
Na'am.
Kuma yanda na faɗa shekaran jiya ɗin, kar ka yi sau ɗaya ka zauna. Idan ka yi ka sake maimaita. Kada mutum ya ce a'a, yanzu ma babu mutum, yanzu ma ana cikin wai menene, wai ana cikin fatara.
Na'am.
Idan an yi dafa'i kam ai abun ɗin zai ƙara, zai ƙara, kar ka ɗauka haka.
Dafa'i akan yana tare wasu wani hanyar samu.
A'a, wato shi dafa'i yanda yake.
Na'am.
Yawancin mutane, ko da suke waɗansu mutane ba mutanen ƙauye ba ne.
Na'am.
Amma yawancin mutane da suke karkara sun sani in suna da kogi, ana yashe rijiya a kogi.
Na'am.
Mutum ya zo ya tona a yashi ya samu ruwa.
Na'am.
To lokacin da ruwan nan suke zuwa, maɓuɓɓugar ruwan nan idan yana zuwa, yana zuwa da ƙasa.
Na'am.
Za ka gani har da ƙasa yake dira.
Na'am.
To in ba yashe wannan ƙasan da suka diran nan kai ba, daga ƙarshen ƙasan nan za su taru har su toshe ƙofan abin nan.
Na'am.
Maɓuɓɓugar ruwan. Sai ya zama sai ka koma ruwan rijiya, rijiyan yashi ne, sai ka samu ruwan ɗin ya koma har gindin rijiya haka. Amma in duk lokacin da ka zo zaka sa ko ƙwarya ko wani akushi, sai ka yi haka, ka kwashe wannan, ka yashe wannan yashin da suka fita, ka zubar. To shi kenan, kana gama yashewa zaka gani ruwa suna fita. To dafa'i kenan. Duk lokacin da ka yawaita dafa'i, dafa'i idan yayi yawa, to zai juye ma ya zama jalabi. Amma jalabi idan ka matsa da jalabi, jalabin zai zo, kana gani idan ka je ka saro ƙaya kana ja, ka gani zai ɗauki kaya ai, zai ɗauki ganye ne, takarda ne, leda ne, ko menene, zai zo da sai su zo su kawai sai su toshe hanya. Amma idan kana dafa'i, dafa'in nan sai ya zama kamar rariya ne. Duk abin da zai toshe wannan ɗin nan sai ya tare. Duk abin da zai toshe maka sai ya tare. Shi kenan sai ka gani idan dafa'inka yayi yawa, to sai za ka gani abubuwanka suna zuwa, kowa ka ji yana kuka, to kai baka kuka.